ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Godiya ta tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya faɗa a cikin littafinsa, lalle Allah ya wajabta aikin hajji na gidansa ko ɗakinsa mai alfarma ga wanda ya samu iko, wanda ya kafirce, ya yi wa Allah butulci, ya ƙi zuwa, lalle Allah mawadaci ne ga barin talikai. Ku ji tsoron Allah ya ku bayan Allah, ku girmama alamomi na bautar Allah. Daga cikinsu akwai zuwa aikin hajji da umra, kuma yana cikin alamar jin tsoron Allah a cikin zuciyar mutum. Wanda duk ya girmama sha'ira daga cikin sha'airullah, to wannan shi yafi alheri gare shi a wajen ubangijinsa. Kamar yadda ake kankare masa zunubai, ana kuma daga darajarsa, kuma ana kuɓutar da shi daga dukkan abun baƙin ciki daga cikin abubuwan da ɗan adam ka iya gamuwa da shi a rayuwa. Ina shaidawa babu an bauta da cancanta da dacewa sai Allah shi shi kadai, kuma annabi Muhammad Manzon Allah ne kuma bawansa ne, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ya turo shi da shari'a kamar yadda Allah ya umarni da ayi aikin hajji, shi kuma manzon Allah ya koya mutane aikin hajji. Ya ce ku koyi aikin hajjinku daga gare ni, sallallahu alaihi wasallam. Yan uwana musulmi, hajji rukuni ne daga cikin rukunan musulunci wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya farlanta akan bayinsa mu'minai masu imani. Yace walillahi 'alan nasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila wa man kafara fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin. Manzo Allah ya ce an gina musulunci akan abubuwa guda biyar: shaidawa babu abin bauta cancanta sai Allah shi shi kadai, kuma annabi Muhammadu bawan Allah ne kuma manzon Allah na ɗaya; tsayar da sallah na biyu; bayar da zakka na uku; azumin watan Ramadan na huɗu, sai kuma aikin hajji na biyar. Ya ku yan uwana, aikin hajji an farlanta shi mutum yayi a rayuwa ne fa sau ɗaya, na dolen dole sau ɗaya ne. Kan mutum ya bari ya mutu bai je yayi aikin hajji ko sau ɗaya ba. In ya sauke yayi sau ɗaya, iya ikonsa kenan, ya sauke nauyi a wajen Allah. Amma idan ya samu dama zai iya maimaitawa lokaci bayan lokaci saboda garaɓasa da take cikin aikin hajji, wanda za mu yi bayani a nan gaba insha Allah. Kar ku manta, shi aikin hajji makaranta ce ta imani, babbar makaranta ce ta imani. Wanda ya tafi aikin hajji kamar ya tafi makaranta ne na ƙaro imani. Aikin hajji yana tsarkake ran ɗan adam daga dukkan dauɗa da datti. Aikin hajji yana kankare zunubi da laifin ɗan adam. Aikin hajji yana taimakon mutum ya tuba, don da yawa a cikin wuraren aikin hajji wurare ne na tuba. Aikin hajji da umra suna daga cikin manya-manyan ibadu da shari'ar musulunci ta ce musulmi faye. Ku daina tafiya yawo ƙasashen turawa, kuna ɗebo zunubi, kuna kallon tsiraici, kuna saɓan Allah, kuna kashe kuɗaɗenku, ku dawo da laifi, amma kuna ƙyashin ku je ku ga ɗakin Allah, ku yi ɗawafi. Kuna ƙyashin ku je ku yi sallah a masallacin da annabi ya yi sallah a ciki, da Abubakar ya yi sallah a ciki, da Umar ya yi sallah, da Usman ya yi sallah a ciki. Kana da kuɗi, ba ka sha'awar yau ka ganka kana ibada a wurin da sahabban annabi suka yi dabdala a ciki. Masallacin Annabi na Makka, harami, a ciki ya sallah, a ciki ya rayu, a ciki sahabbai suka rayu. Masallacin Annabi na Madina, idan ka shige shi ka zagaya kai ta ibada a wuraren, ba mamaki ka je kai sallah a wurin da annabi ma ya sallah a wurin. A nan aka sauke addinin. Wuri ne da aka liƙa shi da imani da ƙaruwar imani. Amma ka je ka ga yadda mutane suke Kamar za su kashe kansu wajen neman bizoji na ƙasashen Turai. Ya gama yawace yawacensa, amma baya iya zuwa ya je sauke farali, ko kuma ya je ya samu abin da Allah zai ƙara masa ɗaukaka gare shi. Da haka aikin hajji ba aikin banza ba ne. Kuma duk wanda ya kashe kuɗinsa a hajji da umra duk tsada, wallahi bai yi asara ba. Ya ku yan uwana musulmi, kowane Alhaji ya yi ƙoƙari ya sauke nauyi, ko kowane musulmi ya yi ƙoƙari ya sauke nauyi, don wallahi bashi ne ake binka. Matuƙar kana da istita'a, matuƙar kana da iko, matuƙar kana da dama. Ni ko na san akwai inda na san in na je ni za a yafe min zunubi na, yau sai na yi shawara da wani, tuntunin zan zuba kuɗi na. Gurin da in ka je kai ibada ka kwatanta, za ka dawo kamar ranar da mahaifiyarka ta haife ka, ba komai a kanka. Kana buƙatar sai an maka huɗu ba, ko an ja maka aya, ko an ja maka hadisi. Yau kuɗi a nawa muke a banza ma nawa muke kashewa kudade. Yanzu ga wuraren kashe kuɗi na dolen dole ba lada. Amma wannan farali da zaka je ka sauke, ka gana da Allah, ka shiga wannan makaranta ta imani, ya gagare ka. Bayan Allah na da sallama suke da iyalinsu sun tafi aikin hajji, iyayenka da kakanninka, wani in ya tafi wallahi bai zai dawo ba. Yau yawan Hausawanmu na ƙasar Sudan, Amayo da Kara, duk iyayenmu ne fa da suka tafi aikin hajji, suka je su guzurinsu ya ƙare musu a ƙasar Sudan, suka tsaya suna aikin kuɗi da sana'a ƙarfi, har suka yi aure ba su samu kuɗin aikin hajjin ba. Wasu tsallaka ruwa ya gagare su, shine suka kafa zuri'arsu, shine kake nan ana cewa Hausawan Sudan. Yawa yawan gari, garuruka kaza, wasu a Misira a can suka rayu, wasu da ƙafa suka tafi, da ƙafa wallahi, kuma a cikin kakanninmu waɗanda suka gabata a cikin wannan ƙasa. Amma yau Allah ya hore maka awa 4 ka isa ba. Yau Allah ya hore aikin hajji malam, za ka iya yin sa ƙasa da sati 2. In ma kana da shagali, kana da ayyuka, akwai kujerar da in ka saye ta wallahi ba ka fi sati 2 ba. Kai akwai wanda ya je bai fi kwana 10 ba. In ka saye ta abun ba lalle ba ma kai waɗannan kwanakin. Za ka je ka dawo ba a san ma ka je ba. Za ka iya sauka dab da za a tafi Mina. Ranar da ka sauka ka je Madina, kai sallah a masallacin Annabi, kai ziyara, ka gama. Ka dawo ka kwana a Makka, washe gari ayi labbaika Allahumma labbaika da kai ranar 8 ga wata. A je ayi aikin hajjin nan gaba ɗaya da kai. Ranar 8 ga wata, ranar 9 ga wata, ranar Arfa, ranar 10 ga wata, ranar sallah, ka yi jifan 11, 12 ga wata. A cikin waɗannan kwanaki 5 ka gama aikin hajjin duka, ka hau jirginka. Kuma a yanzu ɗin nan za ka iya zuwa ka yanki tikitinka akan wannan tsarin. Idan ma kana da uzuri, idan kai babban ma'aikacin gwamnati ne ko babban ɗan kasuwa ne, kana da shagulgula, za ka iya yin aikin hajji yau gaba ɗaya a kwana 5 ko kwana 6. Sai dai in kana so ka huta, wataƙila ma kai sati 1. Amma duk da haka wani sai ce bai da lokaci. Amma kana da lokacin yawo, kana da lokacin ka je kaza, ka je kaza. Mu yi wa kanmu hisabi kafin Allah ya mana hisabi. Ƴan uwana musulmi, mu yi ƙoƙari idan mun je aikin hajji mu ziyarci Madina. Ziyarar Madina ziyarar masallacin Annabi ake zuwa. Wannan babban masallaci akwai hadisi sahihi da ya ce duk wanda ya kai ziyara wannan masallaci ya yi sallah a ciki, Allah zai ba shi lada sama da sallar da zai yi a nan masallacinsa na garinsu sama da 1000. Yanzu in ka yi azahar a nan, idan kana lada ɗaya misali, to wanda ya a Madina fa shi 1000 ne, wanda kuma ya a Makka a masallacin harami shi kuma 100,000. 100,000 ya ninka naka sau 100,000. Yau akwai wata kujera mai tsada in har za ka samu wannan falalar. Sallah nawa za ka yi ka samu ladan sallah 100,000? Ga ka ga annabi fa, kana fa hango inda kabarin annabi yake. Ka je ka kai ziyara a ce ma gashi a kwance a nan. Ka je makabartar Baƙi ka ga sahabban nan a kwance fa. Wannan kaɗai bai ishe ka wato tattalin ruhin imaninka ba. Amma ya laita qaumi ya alamun, ya laita yan uwana da sun sani. Idan mutum ya je sallah a masallacin Annabi, ya ƙarisa rauda, ya sallah raka'a 2, an so haka. Manzo Allah ce ma baina baiti wa minbari raudatun min riyadil janna. Tsakanin gidana da minbari na akwai rauda, dausayi daga dausayin gidan aljanna. Ka ji malam, wani wuri ne a kewaye, wani wuri ne a cikin masallacin Annabi, wannan wurin gaba ɗaya na aljanna ne. Annabi ne ya faɗa.
Dausayi ne daga dausayin aljanna. Kowannen gurin kurin zaka je kai sallah a dausayin gidan aljanna. Ai bai kamata kai jinkiri ba. Rawdatun min riyadil janna. Daga nan sai ka matsa gaba, ka kai ziyara kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka gaishe shi da sahabbansa Abubakar da Umar suna tare da shi. Sai ka fita, ka gama da masallaci. Wannan falala ne ƙwarai. Ya ku yan uwana, ina muku wasiya da ku yi ƙoƙari ku yi aikin hajji in kun samu dama, hajjin kuma ya zama karɓaɓɓe. Abu Huraira ya ruwaito hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa daga umra zuwa umra, idan mutum ya je umra ya ƙara zuwa wata umra, to tsakanin umrar da ya je gaba ɗaya zunubinsa an yafe mai. Wanda Allah ya bashi duk wata uku yana zuwa umra, in Allah ya karɓi umrarsa, to duk zunubin da ya ɗauka a tsakanin umrarsa da umra ɗin an yafe mai. Al'umratu ila al'umrati wal jumu'atu ila al-jumu'a, daga juma'a zuwa juma'a, wal hajjul mabrur, waɗannan da aikin hajji karɓaɓɓe da aka yi wa Allah da'a bai da sakayya sai gidan aljanna. Umra kana samun gafarar zunubi, aikin hajji shi ma kana samun sakayya na gidan aljanna. Kawai annabi cewa yayi, in dai musulmi ya je ya aikin hajji da Allah ya karɓa, babu wani sakamakon da za a yi masa sai dai a bashi gidan aljanna. Ni ba da wani bayani sama da wannan, ba da wani sharhi da zan maka sama da wannan. Baka da abin da zaka samu sama da ka je a ce an baka gidan aljanna. Ku yi ƙoƙari, ku yi ijtihadi wajen kiyayewa wajibabbun aikin hajji da sunnonin aikin hajji da kyawawan ɗabi'u da sauƙaƙawa. Dole aikin hajji yana buƙatar haƙuri. Wani zai taka ka a ɗawafi, wani zai ture ka, wani zai matse ka a wajen zama. Za ka yi ta neman inda za ka zauna, an matse wuri, wuri ya cika, sai ka yi haƙuri. Wani zai tsallaka ka, wani wanda bai kai ka ba za ka zauna tare da shi a wuri guda. Dole sai ka yi haƙuri. A yi haƙuri, mutum ya zama mai kyautatawa, mai kai zuciya nesa, da kuma ainihin nisantar riya, yin abu ba don Allah ba, da neman a san an yi, da dukkan wani fasikanci. Kuma lalle aikin hajji wa yakunu bi malin halalin, a yi shi da dukiya wacce take ta halal. Mutum ya ƙoƙari ya nemi dukiyarsa da ya fi amtuwa da halaccinta da ingancin hanyar samunta, ya je ya biya kujerarsa, saboda kar ya je ya hajijiya ya dawo, kar ya je ya ɓata wa kansa lokaci ya dawo. Inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Allah mai tsarki ne, baya karɓan komai sai mai tsarki. Malamai sun yi ijma'i gaba ɗaya, ya halatta a yi aikin hajji da dukkan wannan nau'in hajji guda uku, ko dai tamattu'i, ko ƙirani, ko ifradi. Waɗannan duka sunan aikin hajji ne daban-daban guda uku, amma a cikinsu tamattu'i shi ya fi. Menene tamattu'i? Idan mutum ya je zai tafi da farko da niyyar ɗaukan umra, ya fara yin umra, complete umra, za mu yi bayani ya ake yin ta. Sai ya cire kayansa, sai ya zauna a Makka, ya jira lokacin da za a fita aikin hajji, sai kuma ranar 8 ga wata ya ɗauki sabon niyya amma na hajji. Kaga ya rabe tsakanin umra da aikin hajji. Wannan shine tamattu'a. Sai ƙirani. Ƙirani kuma shine daga ƙarana ne, haɗawa, wanda za ka cakuɗa umrar da hajji a cakuɗe. Ka ɗauko wani aikin umra ka shigar da shi aikin hajji. Za ka yi ƙirani tare da ihrami guda, ba tare da ka cire ko ka canja, ai ka cire ihramin ka, ka huta, ka sa kayan gida ba. Sunansa kirani. Kuma za ka koro dabba daga inda ka sai dabban, ko daga Madina ko daga inda ka siya. Yanzu an samu sauƙi, wanda i biya kuɗin dabbarsa kawai an masa koran dabbar ta kirani. Sai ifradi na uku. Shi ifradi shine tsurar aikin hajji zalla kawai, wanda babu umra a ciki. To in ta kama wani Alhaji zai wannan, to shi ma in yayi ya halatta. Shi kan babu umra a ciki. Alabashi in ka gama aikin hajjin daga baya ka ɗauki wata sabuwar umra ka zo ka ɗora. To amma wanne ne fi falala a ciki? Shine tamattu'i. Sahabbai sun taho da kirani, sai annabi ya ce: "Law istaqbaltu min amri mastadbartu ma suqtul hadiya." Da na sani da ban koro dabba ta ba, dan alamar kirani shine ka koro dabba. Yace da ban koro ta ba, wala ja'altuha umra, da na mai da aikin hajjin ya zama umra, in na huta sai kuma in sake ɗaukan aikin hajji. To shine kuma ake yin yanka a cikinsa. Duk wanda ya yi tamattu'i to zai yi yanka. Idan bai samu daman yanka ba, bai da hali ko guzurinsa ya masa kaɗan, to zai yi azumi guda 10. Salasata ayyamin fil hajji wa sabatun idza raja'tum. Azumi guda 3 a hajji, ana nufin fi ayyamil hajji, a cikin kwanakin hajji kenan. Za ka yi waɗannan azumi guda 3, sannan idan ka dawo Najeriya sai ka yi.
Sannan kuma idan babu wannan daman, ko ana da ikon a yanka, sai ka yanka dabba. Shine kake ganin duk dabbobin nan na duniya da alhazai suke korawa, ake zuwa ake yayyankawa a kamfanoni na majzara da sauransu. Duka wannan duk na tamattu'in mutane ne da ma masu yin kirani. Na'am, dabba a Saudiya tana da tsada ƙwarai da gaske, kudinta yana da yawa, dan ya ninka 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 sama da yadda muke sayan rago a nan Najeriya. Haka abin yake. To amma ka tuna, manzo Allah yana faɗa cewa aikin hajji mai kyau da aka fi so, wato shine aikin hajjin da aka zubar da jini. Kakka yi rowan ba da wannan kuɗin. In fa baka saya ba, kuɗin za su ƙare ne a sayan takalmin yara, awarwaro, gilashin yara, wani tsumma, wata tsaraba, wani bagaruwa, wani kaza. Ka zo ma watakila kayan ya ɓata a jirgi, kai baka yi yankan ba, ko kuma wani ya tattala kuɗin sai ce zai dawo gida ya ƙara jari. In ban da kai da gajeren tunani ba, Allah da yake ƙarfafa jarin ai shi ya baka kuɗi ka je aikin hajji. Alhazai da yawa suna yi wa Allah rowa, ba sa yin wannan yanka, ba sa yin wannan yanka. Da wanda kuma suke turo kuɗinsu Najeriya sai su ce a yanka musu a Najeriya, bai halatta ba. Layyan Najeriya daban, hadaya kuma ta Makka daban. Da haka lalle wannan kuɗi a cire a sayi wannan dabba. Kar ma ka ji wani damuwa, kana zuwa ware kuɗin kawai ka ba da, a je banki a sai maka, a yanka maka, za ka samu lada ƙwarai ƙwarai da gaske. Yan uwana musulmi, yana daga cikin abubuwa masu aiki, wato masu muhimmanci, mu gane cewa lallai aikin hajji wata ibada ce wacce take tana da ƙa'ida, tana da dokoki, kuma sai an karanta. Kar wani Alhaji ya je zuba miliyoyinsa, sama da miliyan 8, sama da miliyan kaza, in hadda guzuri watakila miliyan 10. Ka je baka je makaranta aka koya maka ba, baka tambayi wani malami ba, baka saurari wani wa'azi ba, baka saurari wani bayani ba, kawai ka je kana ta kallo wai yadda mutane suke yi, shikenan kai ma haka za ka yi. Idan an samu mace mai aikin umra ko mai aikin hajji da ta yi niyyar umra, sai kuma jinin al'ada ya zo mata kafin ta yi dawafi, na'am, zai iya yiwa mace ta yi niyya za ta yi tamattu'i, sai ta ɗauki niyyarta ta umra a hanya kafin ta ma fara dawafin umran, to sai kuma jini ya zo mata. To shi kuma jini idan ya zo yana tsayar da yin dawafi ne, ba a iya shiga a yi dawafi. To yanzu ya za ta yi? Ba zama za ta yi ta kuka ba, ba zama za ta yi ta ce ta shiga uku ba. Abinda za ta yi, sai ta canja niyyar, ta canja niyyar. In ta canja niyyar, sai ta mayar da aikin hajjin ta ya zama kamar ƙirani, sai ta haɗe shi, sai ta ƙi zuwa ta yi dawafin. Za ta yi duk ayyukan hajjin ta gabaki ɗaya, tasiru ƙarinatan kenan. Ko kuma ta zauna a Makka, tunda ta baro Madina, ta zauna a Makka har kwana hudunta biyar ɗinta, in ba a tafi hajji ba a lokacin, har ta yi tsarki. Dan zama a cikin ihrami ba ta yi dawafinta ba ta fara umra ba zai cutar da ita ba. In ta yi tsarki sai a raka ta ta je ta yi dawafinta. To tana nan dai a matsayin mace mai aikin hajji mutamatti'a. Wajibi ne a ɗauki niyya daga miƙati, a ɗauki niyya daga miƙati. Miƙati su ne wuraren da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shar'anta a duk duniya, duk wani Alhaji idan zai je, ya je ya ɗauki niyyarsa a miƙati. Me ake a miƙati? Ana zuwa a yi wanka in an samu dama, ba dole ba ne. A yi sallah raka'a biyu in lokacin halaccin a yi nafila ne a cikin masallacin, shi ma ba dole ba ne. In sallah farilla ta zo, in kai sallah farilla ka ɗauke nauyi. Da wani zai je miƙati bai yi wanka ba, bai yi sallar nafilan nan ba, ya ɗauki ihraminsa kurin ya ɗaura, ya ɗauki labbaik Allahumma umratan ko labbaik Allahumma hajjan, aikinsa yayi, niyyarsa yayi. Kawai dai ya bar wani abu na falala. An so a ɗan yi wanka, a yi aski, sannan mutum ya sa turare kafin ya ɗaura ihraminsa, saboda za ka daɗe da ihrami a jikinka, jikinka yana buƙata. Ana sa turare kafin a ɗaura ihrami a jikin mutum ya shafa, wannan ba laifi. Idan kuma bai yi haka ba, ya sa kayansa ya shiga mota, to sai ya ce labbaik Allahumma umratan ga wanda zai yi aikin hajjin tamattu'i. Kenan yanzu a Makka da zaka tafi ba hajji zaka yi ba, tunda ai kwanakin hajji ba su zo ba, sai 8 ga wata ne kwanan hajji yake farawa, 8 ga watan Zulhajji. Da haka zaka yi niyan umra ne kawai idan har tamattu'i zaka yi. Idan kirani ne kuma daga nan zaka ɗauki niyya ka ce ka yi niyan aikin hajji kirani. In ifradi ne, aiki ya same ka, daga nan zaka ce ka ɗauki niyan aikin hajji. To fa za ka yi ta zama da wannan ihramin. In sati 2 ne ya saura a tafi aikin hajji, To za ka yi ta zama da wannan ihramin a jikinka. Shine za ga wasu alhazai, kaga mutum ya yi dikinini da farin ihrami yana ɗaure shi saboda mai ifradi ya ɗauko. To kuma jahilci ya sa wasu wai ba sa canja ihramin. Ana canjawa. Za ka iya sayan guda biyu, za ka iya sayan guda uku, ka cire wannan in ya datti ka ɗaura wannan. Kai ko a cikin Mina ne za ka iya tafiya da ihrami guda biyu. Ka shiga furmutsu, ka shiga gumi, ka shiga kaza, to sai ka cire sai ka canja. Don haka ya halatta a canja ihrami, ba kamar yadda wasu ke ganin cewa mutum ya canja ihrami ya yi babban laifi ba. Ɗaukan aikin hajji da umra daga miƙaci dole ne. Jidda ba wurin ɗaukan miƙacin mu ba ne mu. Wanda yake son zaman lafiya ta Madina. Idan kuma bai je Madina ba, to daga Jidda in ya sauka a airport akwai motoci na haya, riyal 20, riyal 30, riyal 50, su ɗauke ka su kai ka Rabigh, inda miƙatin mu mu kenan 'yan Afirka nan. Duk yawanci 'yan ƙasashe da suka samu malamai da suka karantar da su da kuma ƙasashensu da gwamnatocinsu da hukumomin alhazansu suka kula da hakkin ɗaukan miƙati daga inda annabi ya faɗa, to suna biya musu bus bus, suna ɗaukan su je can su ɗauko. To kayi daidai da wanda ya ɗauko daga Madina. Amma mutum ya tsaya a Jidda, a airport ɗin Jidda, ya cire rigarsa ya sa ihrami ya tafi, kamar fa an ce kar ka yadda ka shigo Kano ne, kar ka shigo Mariri ba tare da ihraminka ba, ka taho daga Bauchi, kar ka shigo Mariri ba tare da ihrami a jikinka ba. Kawai sai da ka bari sai da ka shigo Unguwa Uku, kawai bai sai ka cire kayanka sai ka canja daga Unguwa Uku ka ɗauka, kaga ai ka tsallako inda aka ce kar ka shiga babu ihrami. To alhazanmu haka suke yi saboda rashin karatu ko rashin karantarwa ko kuma wata fatawa da wasu malamai suke ba su wanda yake akwai kuskure. Ga abin da Sheikh Muhammad ibn Salih al-Utsaimin, Allah ya masa rahama, yake cewa, ya ce wala yajuzu, bai halatta ba ga duk wanda zai wuce ta miƙaci yana nufin hajji ko umra, ko umra ce kuwa, ya ɗauki ainihin wato miƙatinsa ba daga inda shari'a ta ce ya ɗauka ba. Wajaba alaihi al-ihramu idan hadha al-miqat, yana iya ɗaukan ihrami idan ya zo daidai miƙaci. Abin mamaki malam, mu yanzu mu 'yan Najeriya misali da 'yan Nijar da 'yan ina ne, ko yaushe miƙatinmu yana kan ruwa ne, yana cikin teku. To idan an zo ka'ida, in Allah ya sa kamfanonin jirgin masu hankali ne, masu addini ne, kuma an gaya musu, to shi pilot ɗin yana iya ganewa. To sai a rinka sanarwa a ce jama'a an zo miƙaci ga wanda zai niyya. Daman tun kafin kawo jirginka ka ɗaura ihraminka, ya halatta al-ihramu qabla al-miqat, ka ɗauki ihrami kafin ka je miƙaci. Ihrami ka ɗaura farin kayan, ka cire wando, ka cire komai da komai, ba a sa komai, tsirara jigidar ake zama. Haka Allah ya ga dama, ana tunatar da kai in ka mutu haka za a yi ma a saka a kabari. To idan jirgin, kamfanin jirgin masu bayani ne ko hukumar alhazan ta wakilta wasu jami'ai, idan an zo daidai gurin pilot din sai ya faɗa, sai a yi ta bayani. Kuma a daina yi wa mutane bayani da turanci. Ai ba turawa kuka ɗauka ba, tunda kamfanonin jiragen namu ne, mu muka biya kuɗi. Wai sai a ɗauki alhazai, wasu ma 'yan ƙauye ne, wasu Fulani ne, ba su Hausan ma ba sosai suke jinta ba. Wai sai a zo a kira wata mata ta turanci, tana ba a san me take faɗa ba. Ku sa wani yayi bayani da Hausa, kuɗin mutane sun biya kuɗin su, a yi musu bayani. Kowannen ta'alimat abin da ake koya wa mutane, a yi kaza, a yi kaza ɗin, a yi da Hausa. Haram ne? Hai ba haram ba ne. Sai a yi ta turanci. Shi Balarabe in kawo jirgin su sai ya maka larabci, ɗan China sai ya maka Chinanci, ɗan Ethiopia sai ya maka yaren Ethiopia. Mu kuma 'yan Najeriya sai ya ta mana turanci. Ai ba dukan mu ba ne turawa, amma wayayyun ma'aikata da wayayyun wanda suka san hakkin alhazansu su suke amfani da damar da suke a gayawa kamfanin jirgin. Har wa'azi ya kamata a yi wa alhazai, a musu bayanin aikin hajji nan taras duk a cikin jirgin nan. To amma sai a bar alhazai, wani bai taba zuwa ba, wani bai ma san banɗakin jirgi ya yake ba, ya je ɗirka musu kashi a ƙasa. Haka ake ta yi, ta shirme, ko ya ɗebi ruwa ya ta ƙwarawa. Wani zai alwala ya ce ina masallaci, aka ce ba masallaci, ya ce wallahi shi sai ya yi sallah. Saboda me? Ba laifinsa ba ne, ba a koya mai ba. Da ya kamata a yi masa bayani tunda ya biya, ai ba kyauta aka ɗauke shi ba. Waɗannan dai wasu abubuwa ne da muna fatan hukumomin alhazan da kuma gwamnatoci za su gane don a taimakawa alhazanmu a kuma agaza musu. Sheikh Muhammad bin Salim Usaimin ya ce ya halatta kai niyya daidai muhazaci. Yanzu kamar wanda ya hau jirgin ƙasa daga Madina zai tafi Makka, ai jirgin baya bi ta miƙacin, amma yana bi ta gefensa tunda ba a tsayawa. To sai ka ga pilot ɗin jirgin na ƙasan yana ta bayani, an fa zo miƙaci, an zo miƙaci, sai ga an rage gudun jirgin ƙasan saboda mutane su shaɗaɗɗaura ihraminsu su ta ƙuƙƙulla niyya.
Me yasa mu ba za a yi mana wannan ba? Sai a bari alhazanmu suna ɗaukan ihrami a Jidda, wanda ba haka ba ne, ko kuma a wuce da su Madina. In ka je Madina ka huta, daga Madina kawai sai ka ɗauko. Allah ya ba mu nasara, Allah ya ba mu dacewa. Da haka Ibn Usaimin ya ce wala yajuzu lahu ta'khiruhu ila al-hubut fi Jidda. Bai halatta ba mutum ya ki ɗaukan niyyarsa sai ya sauka a jirgi a Jidda yayi wannan. Yace li anna zalika min ta'addi hududillah, wannan ƙetare dokokin Allah ne, ƙetare iyakokin Allah ne. Ko dai kai a sama, ko kuma idan an sako ka hau mota ta je ta kai ka. Wannan kuma ilimi ya isa, kuma bayani ya isa, ya rage ga jagorori sai su kula da hakkin mutane. Yan uwana musulmi, idan mutum ya niyyar aikin hajji ko umra, akwai abubuwan da aka hana kada ya aikata. Duk wanda ya niyyar aikin hajji ko umra, akwai abin da ba a so, shine ake ce da shi, ake ce da su mahzuratul ihram. Duk wanda ya daura farin kyallen nan, haramun ne yayi aski ko ya cire gashi haka, ya sa hannu ya cire gashi, ko yayi shebin ko na fuskarsa ko na gabansa ko na hamatansa. Duk wani gashi ba a so a cire, sai dai in a hanyar kuskure ko hanyar susa kai kuskure. Wannan kuskure ne, laifi ne. Da yanke farce, ko mutum ya sa hannunsa a baki ya gutsire farcensa, shi ma haram ne, bai halatta ba. An yi kiyasi ne, kamar yadda aka haramta aski, aka haramta cire gashi, to haka aka haramta kuma cire farce. Shine mashhuri cikin maganganun malamai. Sannan kuma ba a sanya turare. Duk wanda ya sa farin kyallen na ihrami, to ba a sa turare, haramun ne a fesa turare. Amma wallahi abin da zai baka tsoro ya baka mamaki, zaka ga Alhaji ya sa ihraminsa, ya yi kwalliya, ya rataye jakarsa, sai gan shi da ihrami, sai gan shi da turare a bos. Alhaji, Alhaji, ba ni dan shafa, Alhaji, ba ni in fesa. Jahal, jahal. Ba a saka turare bayan an daura ihrami, kuskure ne, laifi ne, yana cikin mahduratul ihrami. Da haka duk turaren da zaka saka, saka shi kafin ka saka ihrami. Amma bayan ka sa ihrami ba a yi. Ba a daura wa mutum aure, ko a neman masa aure, ko kai magana da wata kaganta, ko kai waya kana cikin ihrami, ko ka ce a kulla maka aure a masallacin kuma kana cikin ihrami, haram, bai halatta ba, an hana, kamar yadda hadisi ya inganta akai. Ba a taba mace, ba a runguma mace, ko da sha'awa ko da wasa, duk ba a yi. Duk wannan haram ne. Ballantana jima'i kam uwa uba an haramta, da kuma kashe abin farauta, duka an hana. Akwai aikin umra, shi ake fara yi kafin aikin hajji. Ita umra gaba ɗaya abu huɗu ne. Na farko ihrami da ɗaukan niyya. In nace ihrami, ina nufin saka farin kyallen nan da kuma ɗaukan niyya, labbaik Allahumma umra, kayi ɗaya. Abu na biyu dawafi, zagaye ɗakin Allah guda bakwai. Ka'aba tana hagun ɗinka, kai kuma kana zagayawa, zagaye guda bakwai. Ukun farko da sassarfa haka, kana sassarfa. Na huɗu, na biyar, na shida, na bakwai kana tafiya a hankali. Kowane zagaye zaka je ka taɓa Hajar al-Aswad in ka samu dama, in baka samu dama ka nuna hannunka kai Allahu Akbar ka wuce. Shine wurin da aka ce kurin ka taɓa a jikin ɗakin Ka'aba, shine aka ce ka je ka taɓa a jikin ɗakin Ka'aba. In baka samu dama ba, kada ka yi cinkoso, kada ku yi kokawa. Ku gaya wa matanku su daina jahilci. Ka ga mace matar aure ko budurwa sai ta je ta rungumi Hajar al-Aswad, tana kokawa da Larabawa, tana kokawa da mutane. Wannan jahal. Wata ma ɗaga ta aka yi sama ana ta tura ta, wai sai ta je ta taba saboda jahilci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya haramta. Sayyidina Umar ya ga wani yana yi, ya ce hakika ka cutar da mutane. Ba a turere ne a wajen taba Hajar al-Aswad, ba daidai ba ne, kuskure ne. Idan kai dawafi kai abu na biyu. Abu na uku sai sa'ayi tsakani da Marwa, Safa da Marwa. Ka fara da Safa, ka kare akan Marwa, da ɗan nisa da rata tsakani. Ka yi ƙoƙari kana ɗan hawa kan dutsen, kar ka yi irin abin da jahilai suke, suna zuwa yiwu sai su yi kwana ba su ƙarisa ba. A ka ɗan ƙarisa, tunda Annabi ya ce, Allah ya ce inna safa wal marwata min sha'airillah. Za ka tsaya akan dutsen Safa, ka yi ƙoƙari ka hango ina ɗakin Ka'aba take, ka kalle ta, ka ɗaga hannu ka karanta inna safa wal marwata min sha'airillah faman hajja albayta aw i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima wa man tatawwa khairan fa inna Allaha shakirun alim. La ilaha illa Allah wahda anjaza wa'da wa nasara abda wa hazama al-ahzaba wahda. Sai kai duk addu'o'in da kake so, duk roƙon Allah da kake so akan Safa ana yi. Amma wanda ga gaggawa, Alhaji zo mu tafi, Alhaji sauri nake, Alhaji maza mu gama. Ka je ina? Kai da ka zo wajen ibada, in ka samu ɗan gaggawa yana bin ka, ka ce yi gaba, ni ban zan taho. Me a ciki? Ina za ka je? Ka tsaya ka yi addu'a. A tafiya zuwa Marwa addu'a. Idan ka je kan Marwa, addu'ar da ka yi a Safa shi za ka maimaita.
Malam, har ka gama zagayen nan gaba ɗaya addu'a, addu'a. Malam, aikin hajji gaba ɗaya addu'a. Su yi ta bayanai, su yi ta ayyuka waɗanda shari'a ba lalle ta ce musu su yi ba. A takaicen takaicewa, 'yan uwana, abinda ake da buƙata mutum ya yi a aikin umrarsa kenan. Sai aikin hajji, in ka kasa shi kwanaki ne kamar haka. Akwai ranar farko. Ranar farko aikin hajji ita ce ranar 8 ga wata. 8 ga watan Zulhajji kenan. 8 ga watan Zulhajji, ana gobe za a yi azumin Arfa. To a nan ne alhazai suke fita daga gidajensu, su sanya ihrami, su ɗauki niyya, su shiga bus. Abinda shari'a ta halatta, abinda shari'a ta ce, a tafi ranar 8 ga wata, ba ranar 7 ga wata ba. A yi ƙoƙari a ɗora alhazai akan wannan iya daidai gwargwado. Sai dai larurori da ake ta samu na cunkoso hukumomin alhazai da na can ƙasashen da kuma na nan ƙasar suna ta sa alhazai suna tafiya ranar 7 ga wata. In ya tabbata, ya inganta akwai wannan larurar, malamai suka ba da fatawa, to a iya tafiya. Amma fa a sani, aikin hajji bai fara ba a ranar, kuma lallai sai an yi wa alhazai bayani. Fita ranar 7 ga wata ba shine ranar aikin hajji ba. Yaushe Annabi ya ce a fita? Ranar 8 ga wata. Da haka wani alhaji da ya ga shi sai 8 ga wata zai fita, shikenan. Ko ya bari in ya yanki dare can ƙarshe, 8 ga watan ta shiga sai ya fita, wannan yayi. To daga nan abin da ake so mutum zai yi, ya ta talbiya. Sannan zai zauna a Mina ya ta talbiya a wannan rana, ya kwana a Mina har sai ranar 9 ga wata. Ranar 9 ga wata ita ce ranar Fat. Ana so mutum ya sallah azahar da la'asar kasran wa jam'an, da kasaru da jam'i, wato a ainihin wato Arafa. Ita Arafa ba ta farawa sai bayan azahar, ba ta farawa sai bayan azahar. An so alhaji ya sauka a wani masallaci da ake ce da shi Masjidu Namira in ya samu dama. An samu Annabi ya sa an kafa mai tanti a hadisi kafin ya ƙarisa Arfa. Shi Masjidu Namira ba a cikin Arfa yake ba, amma yana boundary, yana bakin gabar Arfa. To sai mutum ya je ya zauna a nan ya yi azahar da al'asar. A nan ne ake huɗuba ta ainihin rana Arfa. In ka samu dama ka je. Wanda bai da ilimi, bai san hanya ba, ba dole ba. Tafi inda rumfarka take a cikin Arfa ka je ka yi. Kuma ba dole ba ne sai an je an hau dutsen Arfa. Kaga alhazai sun gigita, wallahi sai na hau Arfa, wallahi in baka hau dutsen Arfa ba, kai ba. Wa ya gaya maka? Ba wanda ya gaya maka. Manzo Allah ce, waqaftu ha huna wa arafatu kulluha mawqifu. Na tsaya a nan, duk filin Arfan nan gaba ɗaya duk wurin tsayawa ne, da wanda ya hau dutsen Arfa da wanda bai hau ba, da wanda yake tantinsa da wanda yake bakin ko ina, ko akan titi ka tsaya, in dai a cikin kewayen Arfa ne, ka yi tsayuwar Arfa, ka sauke nauyi. Mutane su daina jahilci, abin da shari'a ba ce ai ba, wani ya bata. Wani alhaji, wasu alhazai sun fita daga neman dutsen Arfan, wallahi yini suka ba su gane wurin ba, suka ƙare yawace yawace, ba su yi addu'ar ba. Sai can magariba an gaji, agansu kowa da sallayarsa ya gama zama. Wallahi mu bata muka yi. Kun yi addu'a? Wallahi ba mu yi addu'a, muna ta nema ne. Suka dawo suka kasa gane inda jihar su take. Duniya ce guda. Irin waɗannan su ne ya kamata a rinka koya wa alhazai ta'alimat, kar su rinka yin abu da ka, sai sun tambayi masu masu ilimi. Ranar biyu aiki kwana biyu shine ranar 9 ga wata. To me ake so a yi a Arfa? Mutum ya tafarragul insan bi du'a, addu'a tun daga azahar ɗin nan zaka daga hannunka haka, kaga haka malam, haka Annabi yayi ta yi addu'a, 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 addu'a. Wallahi Annabi bai zauna ba sai da rana ta faɗi. Malam, wace riba ta wuce wannan? Addu'a, addu'a, duk abin da ka san zaka faɗa. Kana tun 12:30 an yi azahar ko wannan a ƙarfe 1, kai ta addu'a kana tsaye. In ka gaji ka zauna, amma an so ka tsaya. Amma abin da zai baka tausayi, wallahi za ka shiga tantin wasu alhazai, za ga gaba ɗaya bacci suke, bacci. An kunna AC, an ci kaza, an sha madara. Wani cewa yake dan uwansa, da Allah in rana ta kusa faɗuwa minti 30 ka tashe ni. Me ka zo yi? Me ka zo yi? Tudi waqtak, kana bata kanka lokaci da yan hira da yan chatting. Wani shi kuma ɗaukan hoto fa fa, yana ta waya Najeriya, ai ga mu Arfa, yana ta selfie, yana turawa. Haka zai kare aikinsa. Manzo Allah ya ce addu'ar Arfa karɓaɓɓiya ce. Wani kuma ya zo ya kare da yawon neman fi sabilillahi, neman sabil. Ana raba kaza a can, bari ya tafi. Ana raba madara a can, katan kwatan, bari ya je. Ruwan shanni ya je. Ya kare yawo neman sadaka, arfarsa ta kare. Allah gyara halinmu. To idan kai wannan, Za ka tsaya, ba za ka bar filin Arfa ba sai rana ta faɗi. Jama'a, duk wanda ya fita daga filin Arfa rana ba ta faɗi ba, ya illata aikin hajjinsa. Hukumomin alhazai, malamai masu bita, ku gaya wa mutane sunna. An ce sai rana ta faɗi. Daren nan yana da wani lokaci, da haka kar a fita a filin Arfa sai in rana ta faɗi. Mun gama wannan, mun gama ranar 9 ga wata. Sai magariba, kar mu yi magariba da isha'i sai a Muzdalifa. Wani wuri ne ake ce da shi filin Muzdalifa. Kar ka yi magariba da isha'i a Arfa ɗin, ka bari sai ka fita, ko ka tafi da ƙafa, ko ka hau bus, ko duk abin da ka ga dama. To daga nan abin da za mu yi, za mu je Muzdalifa. In mun je Muzdalifa a wannan dare za mu yi magariba, isha'i, ko da ko ya kai ƙarfe 2n dare ne. Sai dai in ka ga lokacin sallar zai kubuce maka, to ka iya tsayawa a hanya. To a nan za ka yi sallar asubahi a filin Muzdalifa. Me ake a Muzdalifa? Bacci. Sunna a zaman Muzdalifa bacci. Kaga abin da Annabi ya ce ai wallahi shine zaman lafiya. Me yasa Annabi ya ce ai bacci a Muzdalifa daren 9 ga wata? Ka yi ni a tsaye kana addu'a, ka sha wahalar tafiya, ka zo komawa cikin cinkoso, kana zuwa da kayi magariba ka da isha'i, sa filonka ko sa hannunka kurin kai haka, ka shaƙi baccinka sai asubahi ta yi, kai alwala, ka je masallaci kai sallah. Amma wani sai ka je ya ɗauko ƙur'aninsa izu 60 mai bugun dutse, shi zai ɗauko ya buɗe, wai shi mai tsoron Allah. Hada khilafin sunna. Karatun ƙur'ani abu ne mai kyau, amma wa ce kai aure? Wato shi bambancin Ahlus sunna da ɗan bid'a, shi Ahlus sunna baya yi sai an ce yayi, shi kuma ɗan bid'a abin da ya ga yanayi masa kawai zai yi. Ita kira, itai itai, wani kuma astaghfirullah, subhanallah, walhamdulillah, kai a hankali mana. Amma wanda ya sunna shine ya kwanta ya bacci, dan Annabi ma kwanciya ya bacci. Shikenan, khudu anni manasikakum. Asubahi tana yi, mun shiga nawa? 10 ga wata. To shine ranar sallah. Ranar 10 ga wata aikin ba wahala. Zaka tsinci tsakuwarka, zaka tinkari wurin jifa. Wurin jifa guda uku ne: akwai aljamratul ula, akwai aljamratul wusta, akwai aljamratul kubra, aljamratul Aqaba allati tali Makka. To idan ka zo, ba a jifa ranar sallah, ba a jifa guri na farko, guri na biyu ba a jifa, duk wuce ake. Za ga ma duk sun sa sojoji, ba a jifa. Wurin ƙarshe za ka je. Idan ka je wajen ƙarshe shine za ka yi jefi tsakuwa guda bakwai. Yanda ake jifan shine Makka tana hagun ɗinka a haka, za ka saka Makka a hagun in amkana ka samu dama, kana fuskantar dutsen a haka, kana jefawa, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, guda bakwai. Kurin abin da aka ce ka yi wannan jifan shi kenan. Ba zagin shaidan, ba faɗin wani abu, wani Allah ya tsine maka shaidan, Allah ila an ce ka, in Balarabe la'anatullahi alayka ya shaitan, wani ya cire takalminsa ya wulla, wani ma ihraminsa wiki haka ya cire, ya cire baki ya wulla. Jahilci ne, ba shari'a ba ne, ba addini ba ne. Ba abin da ba za gani ba, takalma sun fi miliyan za ka tara aure. Wani kuma ba zai je wajen jifan ba, daga can nesa fa, hannun ɗan gajere baya iya, sai ya wulla, sai ya fada cikin mutane. Duk wanda ya jefa bai shiga ciki ba, to jifan bai yi ba. Yanzu dan Allah malam alhazan mu ba su buƙata a karantar da su wannan? Akwai buƙata. Daga nan a ranar sallah abin da za ka yi kamar haka: za ka yi jifa, za ka yi yanka. Yanka yi ma za a yi. Yanzu ba a zuwa mutum ya yanka da kansa a Saudiya, ba a yi, kar a ɓata musu wuri, kar a ɗebi cututtuka na jini. Akwai majzara, wurin yanka ta hukuma. Duk wanda ibiya kurin za a yanka mai, za a raba naman ka sadaka a ƙasashen duniya mabukata, shikenan. Ni ban yadda ba wallahi sai na yanka da hannuna, ƙarya suke. To duk duniya sai su yi ƙarya a haka. Da haka za ka yi jifa ɗaya, za ka yi yanka biyu, za ka yi aski uku, sai kuma me za ka yi? Sai ka je ka yi ɗawafu al'ifada, shine ɗawaful hajji in ka samu dama. Daga wurin jifan, in kana da lafiyar ƙafa ba matsala, to taka ka tafi Makka, ka je ka yi ɗawafinka a ranar. To kana yin wannan ɗawafi, to ka ci ƙarfin aikin hajjinka. Za ka iya cire wannan ihramin, ka sako kayanka na gida, sai ka dawo Mina kafin rana ta faɗi. Sai ka zauna ranar 11 ga wata, ranar 12 ga wata. Me aikin 11 ga wata, 12 ga wata? Kawai idan rana ta yi zawali, in rana ta yi zawali, idan azahar ta yi, shine lokacin jifa na sunna. Idan rana ta yi zawali, idan azahar ta yi, Daga nan ake fara jifan 11, 12 ga wata. Amma na ranar sallah ba sai rana ta, in dai asubahi ta yi kawai gari ya waye za a iya zuwa a yi. Da haka za ka je ka jefi wurin farko tsakuwa bakwai, wuri na biyu tsakuwa bakwai, wuri na uku tsakuwa bakwai, tsakuwa 21. In kai wannan ka gama wannan. A tsakanin wurin jifan farko da na biyu ana so ka tsaya kai addu'a. An ce annabi yana addu'a sosai. In ka je kai jefi na biyu ka koma hagun ɗinka za ga ana ta addu'a, kai ma ka tsaya kai addu'a, kar ka ce sauri kake kai addu'a. In ka je waje na uku to shi ba a yin addu'a, kwana ake. Za ka zauna a Mina ka ci gaba da zikiri, ka ci gaba da ambaton Allah sai 12 ga wata, shi ma ka je kai abin da kai a 11 ga wata. Jama'a duk wanda ya yi wannan daga nan ya ɗauki jakarsa da shimfiɗarsa kurin ya wuce maka ya gama aikin hajji. Kurin me ya saura gare ka? Dawaful wada'i, dawafin bankwana. Kawai ka je kai dawafin bankwana, in jirgin ka ranar ne ma kowa shigar, in ka tafi sunanka Alhaji. Wannan shine aikin hajji a taƙaice da kuma umra a taƙaice. Ku yi haƙuri, na shigar da shi ne saboda ƴan uwanmu alhazai suna da haƙƙi a kanmu, da wanda kuma nan gaba zai je. Allah Ubangiji ya karɓa mana ayyukanmu. Alhazanmu Allah ya kai su lafiya, Allah ya dawo mana da su lafiya. Ubangiji Allah ka rubuta mu cikin masu sauke wannan farali. Wa kuma ila salatikum yarhamukumullah.